Mahaukacin Masoyi kashi na shida. Bismillahirrahmanirrahim. Duk jikinsa a mace yake, saboda haka bai samu kuzarin kiran Rumasa'u ba har ya kammala shirin fitarsa ya shiga cikin gida ya gaishe da iyayensa. Mahaifin nasa na tsaye cikin shirin fita yana ɗaura agogo, kawai sai ya nemi guri ya zauna saboda wata muguwar rama da ya ga Auwal ɗin ya yi. Sai ya tsaya yana kallon sa zuru. Lokacin da ya durƙushe a gabansa yana gaishe shi, bai iya amsa masa gaisuwar ba, ya nuna masa kujera ya ce, "Zauna mu yi magana." Jikin Auwal a sanyaye ya nemi guri ya zauna. Tattausar murya mahaifinsa ya dube shi ya ce, "Me ya yi zafi haka Auwal? Yanzu tsakani da Allah menene aibu a cikin umarnin da na yi maka na haƙuri da auren yarinyar nan? Ka san dai haka kawai ba ni da son zuciyar da zan hana ka aurenta, alhalin babu ribar da zan ci a hanawar. Aure ya fi gaban wasa Auwal, domin ana yin sa ne da zummar ɗorewar rayuwa har kabari. Sannan ta silarsa ne ake samar da iyali kammalalle da zuri'a da ake wa fatan zama ribar duniya da lahira. Ba na shakkar Rumasa'u ba ta cancanci zama iyali ba, kuma zuri'arta ba za su samar da riba ba. Sai dai za su gudanar da ɗawainiya da tausayi wanda idan akwai damar zillewa ya kamata a zille ɗin. Ka duba lamarin nan da kyau Auwalu." Da yake ya kwana yana tufka da warwara a kan batun, yanzu sai ya samu abin cewa mahaifinsa. "Duk waɗannan gaibu ne Abba, babu wanda ya san abin da gaba za ta haifa. Yadda ba mu isa zaɓar abin da muke so mu ƙyale wanda zatonmu yake hasashen haɗari ne cikinsa ba. Ɗan Adam na da ikon akan zaɓin abin da yake so na matar da ta zarce Rumasa'u, saboda abin da nake mata ya fi so. Shi ya sa ban san kowace irin matsala a kanta ba. Amma da yake na san ba dukkan abin da mutum ke so yake samu ba, tun bayan umarninka na jiya, na kwana ina gwajin yadda zan iya rayuwa babu Rumasa'u ba. Na yi ta cin karo da gazawa har ta fara barazanar keta min zuciya. Ban fitar da rai zan iya ɗin ko kuma zan kasa ba. Na san a biyu ɗaya ce za ta faru, ko in iya ɗin in wanzu bisa tsarin da ka zaɓa min, ko kuma in gaza ta dalilin bugawar zuciya na bar duniyar nan gaba ɗaya. Ba ta dalilin in bijire maka ba, wanda babu irin haka a tarbiyyar da ka bani. Abba, kar ka damu da yadda ka gani har in mutu, in Allah ya so ba za ka haɗu da abin kuka ta silata ba." Yanzu hawaye ya fara cin ƙarfinsa kuma shi ne ya tilasta shi ɗaga aya ba don ya rasa abin cewa ba. Duk jikin mahaifinsa ya sanyi sai kallon Auwal yake, shi ma kamar ya yi hawayen, amma wata zuciyar na tuna masa siyasar Auwal ta daɗin baki da sadaukarwa. Har ka yi masa abu ba tare da kana da niyyarsa ba, wannan ne ya sa ya daure ya ce, "Abin har ya yi zafi haka Auwal, ba za ka iya fitar da yarinyar nan a ranka cikin sanyi da dalilin matsalarta a rayuwarka da ta 'ya'yanka ba?" Auwal ya muskuta da murmushin yaƙe alamar akwai magana fal a cikinsa, sai dai yadda zai furta ya yi girma, don haka ya haɗiye kawai ya bi mahaifinsa da shiru, har mahaifin nasa ya gaji da jiran cewarsa ya nemi guri ya zauna idonsa kan Auwal. "Tun farko ka san Rumasa'u sikila ce." Auwal ya kaɗa kai. Mahaifin nasa ya ɗora wata tambayar, "Wanne mataki ka ɗauka a kan yadda za ku rayu tare? Ko kaucewa yadda za ku haifi 'ya'yan sikilas?" Auwal ya jima kafin ya tattaro abin cewa, "Ta yi ƙoƙarin ta hana ni aurenta tun ranar da muka haɗu, na dage. Duk matsalolin da ka lissafo min da bakinta ta lissafo min su, amma ba su gigita ni yadda suke gigita ku ba. Da ta ga haka sai ta shawarce ni yin gwaji don sanin makomar 'ya'yanmu. Na amince a sannan, amma da na yi shawara da zuciyata mai soyayyarta sai na ga gwajin ɓata wa kai lokaci ne da tanadar wa kai fargaba. Don na ji a raina kowanne sakamako gwajin zai haifar ba zan iya barinta ba, saboda haka na ce ta yi bar maganar gwajin." Mahaifinsa ya jima cikin shiru yana juya maganganunsa kafin ya yanke hukuncin da yake jin shi ne na ƙarshe. "Gaskiya ta yi hange mai kyau, saboda haka shawararta ita ce abin bi. Ka je ka yi gwaji. Idan akwai matserar 'ya'yanku sai ku yi aure, idan kuma babu, to ku dubi girman Allah ku ceci 'ya'yanku ta hanyar haƙura da juna." Duk da Auwal ya ji maganar mahaifinsa da kamar maimaici kawai, ma'ana babu sassauci. Haka ya cije leɓe a ladabce ya gyaɗa kai. "To na gode Abba." Miƙe kuma salin alin ya fice ya shiga ƙwanƙwasa falon innarsa. Auwal bai ɓoye wa Rumasa'u komai ba dangane da yadda suka yi da mahaifinsa da hujjarsa na sanin kukanta nasa ne kukan Kukansa ma nata ne. Tuni suka yi wa juna wannan alƙawarin na tarayya akan matsalolinsu don neman hanyar waraka. Rumaisa'u ta jima bata yi magana ba, ba don rashin abin cewa ba, sai don saisaita maganar don gudun kada ta yi muni a kunnen Auwal ko kuma ya zama wani mataki na karyar masa da gwiwa. Kin ƙi cewa komai, Rumasa'u. Ya faɗa bayan ya gaji da jiran cewarta. Ta gyara tsayuwarta ta ƙara jingina sosai a motarsa saboda tana jin jiri. Ta yi murmushin ƙarfin hali ta ce, "Abin da Abba ya faɗa shi ne ya kamata, Auwal. So ne tun farko yake rintse mana ido, alhalin wani daɗin kushi ne kawai a cikin rayuwar aure, wanda ake ƙulla shi domin kammaluwar iyali. Ya wajaba ne mu samar wa iyalanmu makoma ta gari, ba 'ya kamata ba, Auwal." Shi ma ya yi murmushin ƙarfin hali bayan ya ji a ransa kawai ƙarfafa masa gwiwa take son yi. Ba ainihin abin da ke cikin ranta kenan ba. Ya ce, "Kamar ke da Abba kuna mantawa ba a yi wa Allah wayo. Ke kanki aya ce, Rumasa'u. Innarki da abbanki babu sikila ciki, amma suka haife ki." Ta tare shi da dariya. "Ba ƙoƙarin yin wayo ba ne, ƙoƙarin yin amfani da hankali ne wanda Ubangiji ya hore mu da shi don zaɓar abin da zai amfane mu da gujewa abin da zai cutar da mu. Abin da ya faru da mu cikin akasi mun yarda daga Ubangijinmu ne ba tare da sakacinmu ba, sai mu yi fatan zamowarsa kafara." Auwal ya yi zuru kawai yana kallonta, sannan ya nisa ya ce, "Ban san me yasa duk cikin lissafinku ba kwa duba uban yaran da samunsu yake ƙila wa ƙala ba. Sai kuka himmanta sarayar da shi alhalin shi ne a hannunku. To zan faɗa miki abin da na faɗa wa Abban jiya. Na kwana da ƙoƙarin lissafa yadda zan iya rayuwa da babu ke. Na ji kamar numfashina zai yanke daga lissafi kawai ba tare da fitar da sakamako ba. Amma dai ban cire rai daga rahamar Ubangiji ba. Duk zaɓin da ya yi min ina fatan rahama da jin ƙansa a ciki." Ta zuba masa ido. Dauriyarta na ƙoƙarin ƙarewa. Kasa gajiya da kallonsa da ta yi ne ya sa ita ma ta tabbatar wa kanta waƙa kawai take, amma ta rasa kanta zaɓar tsaka-tsakin al'amura. Sai dai kuma na kasa hana zuciyata rauni da son nuna gazawa da ta tsaya kawai ga bayyanawa ta hanyar ƙura masa ido cikin hawaye. Haka suka tsaya ita kuka shi hawaye, har daga ƙarshe ya zagayo mota ya shige yana cewa, "Zo mu je asibitin." Ta yi saurin duban agogon hannunta da ya nuna ƙarfe 11 da mintoci 14. Ta buɗe motar ta sunkuya a tausashe ta ce masa, "Bari na sanar da Hajiya." Ya yi saurin tare ta da faɗin, "Ruma Sa'u, kar ki sanar da kowa matsalar mu fa. Umarni ne da kuma ƙoƙarin kwantar da hankalinku ke da Abba zai kai ni gwaji, ba don na yarda cewa gwajin zai iya raba ni da ke ko ya yi mini wani katanga a cikin son ki ba. Ya kamata ki riƙe wannan, kada ki yi ƙoƙarin raba ni da kanki. Son da nake miki mutuwa ce kawai za ta iya raba ni da shi." Ta yi saroro cikin sanyin jiki tana kallonsa. Ta haɗiye ƙwallarta ta ce masa, "Auwal, wai me yasa ka damu da kira mana mutuwa? Ai ba sai ka kira ta za ka bayyana min kana so na ba." Ya tsare ta cikin ƙyalƙyala dariya. "Me yasa ba kya son na kira ta?" "Ina kiranta ne don na san ita ce mai yanke ƙauna. Duk yunƙurin raba mu da kuke, ni dai na tabbatar ita kaɗai ce za ta iya raba ni da son da nake miki. Amma na san ba ni da ƙarfi ko dabara a cikin aurenki, yadda Ubangiji ya so haka zai yi." Ta murza yatsu tana dariya, ita ma ta ce, "Shikenan, in Allah ya so ni da kai mutuwa ce kaɗai za ta raba." Bata jira cewarsa ba ta wuce. Ya bi ta da kira ta tsaya ba tare da ta juyo ba, ya ɗan ɗaga murya, "Na fa gaya miki kar ki faɗa." Sai kawai ta kaɗa kai ta wuce tana dariya. A falon Hajiya ta same ta tare da Yusha'u suna lissafin kuɗin atamfofi da yake kawo mata tana sayarwa. Ganin Yusha'u ya sa ta ɗebo in'ina kafin ta faɗa mata abin da ya kai ta. "Hajiya, don Allah zan raka Auwal asibiti." Hajiya da Yusha'u duk suka ɗaga kai suka dube ta. Hajiya ta ce, "Asibiti? Waye babu lafiya?" Ta zauna a gajiye sannan jiki a sanyaye ta ce, "Shi ne." Kafin ma ta dire Yusha'u ya tare ta. "Shi ne babu lafiya kuma sai ke ne za ki raka shi asibiti? Wannan wani irin tsari ne wannan?" Hajiya ta kalle shi da rashin jin daɗin yadda ya yi magana da kausasa murya. Ta ce, "Haba kai kuwa, ka dinga sassauci mana." A ƙule ce, "Wanne irin sassauci, Hajiya? Ai babu inda addini ya ce ta dinga kwasar ƙafa tana shiga motarsa suna ficewa suna barin gidan nan. Wannan fice-ficen da yawan ɗaukar komai ba komai ba, shi kuke ɗauka wayewa. Shi yasa ni dai ba zan haifi 'yata in bar ta karatu sama da sakandare ba, a dinga fakewa da karatu ana aikata ba daidai ba." Kan Rumasa'u yana ƙasa, ba ta da kuma niyyar cewa komai, sannan ta hana zuciyarta ta raya mata komai akan Yusha'u mara yi wa mutane uzuri, kuma ya ƙi fahimtar su da gangan.
Hajiya ta daura kunyar da ya bata ta ce masa, "Kana ƙuntata fahimtarka ga zurfafa karatun mata wallahi, kuma kana kausasa harshenka a kansu. Duk yadda zamani ya kai ga lalacewa, ba a rasa tsarkakku waɗanda iyayensu suka ba su tarbiyya, cikinsu kuma ya kasa hutawa da yi musu addu'a. Idan zurfafa karatu yana lalata mata saboda haka ya zame musu haramci, su maza in sun lalace halaccin ne? Babu laifi ga wanda ya ba wa ɗansa tarbiyya, ya tura shi makaranta, ya kuma ci gaba da sa ido a kansa. Sai ka ga ya fi wanda ya tsare a cikin gida, ya tsaya ya dogara ga tsarewar tasa. Ka dinga gujewa mummunan zato, don malamai sun ce mummunan zato yana farawa ne daga mummunan niyya da mugun hali. Duk mutumin da zace-zacensa ya munana, to ayyukansa ma sai sun munana." Cikin gatse ya ce, "Shikenan, Allah ya kiyaye hanya." Rumasa'u ta yi tsuru duk ta muzanta, tuni gidan ya gundure ta tun bayan kammala karatunta saboda Yusha'u, amma don kar ta yi nisa da Auwal ya sa ta kasa barinsa. Hajiya ta ɗan zuba mata ido ta ce, "Me yake damun Auwalin?" Rumasa'u ta kasa haɗiye hawayenta, sai da ta goge shi ta amsa, "Za mu je sickle cell conciliation ne." Cikin tausayawa Hajiya ta ci gaba da kallonta sannan ta ce, "Tun haɗuwarku da farko abin da ya kamata ku fara yi kenan. Bai kamata ku bar shaƙuwa da za ta hana rabuwarku bisa matsaloli ba. Allah ya baibaye ku da alkhairinsa, tashi ku je." Ta miƙe ta fita jiki a sanyaye, Hajiya da Yusha'u suka bi ta da kallo. Hajiya na mata kallon tausayi, Yusha'u na mata kallon masu mayar da allura garma kawai. Tun ƙarfe 9 Rumasa'u ke jiran Auwal ya zo su je asibiti, shiru bai zo ba. Ta yi ƙoƙarin kiransa ba amsa. Wannan ya sa ta yi zargin baya kusa ne ko ya sa wayar a silent domin ayyuka ko neman hutu. Sai ta share ta shiga harkokinta, amma nutsuwa ta gaza samuwa saboda fargabar abin da gwajinsa zai bayar da tsoron abin da zai biyo baya. Sai kuma lissafin yadda za ta tunkari abu mara daɗi idan akwai a cikin gwajin. Ƙarshe ma sai komai ya gagare ta, dole ta naɗe a gado tana kasa hankalinta da zuciyarta wuri-wuri neman sauƙin rayuwa. Auwal na sane ya ɗauki ƙafa shi kaɗai ya tafi karɓo sakamakon da ƙudurin in babu nasara zai fi samun nutsuwar shirya yadda zai tunkari Rumasa'u da abbansa. A ofis ɗin mashawartan, mashawarciya Dr. Hadiza Ɗan Isa ta dube shi ta ce, "Ina madan ɗin?" A gajiye nisa ya ce, "Na kasa daurewa mu taho tare saboda na ji a cikin raina duk yadda sakamakon zai nuna ba za mu iya rabuwa da juna ba. Shi yasa na taho ni kaɗai. Idan na daɗi ne zan je mu yi tare, idan kuma akasinsa ne zan yi shawara da zuciyata kafin na san ta yadda zan tunkare ta da waɗansunta." Dr. Hadiza ta gyara zama ta janyo wani fayil. Cikin murmushi ba tare da ta dube sa ba ta ce, "Soyayyar da kake mata da amincewarka na aurenta a matsayinta na mai sikila shine matakin farko na magance matsaloli ko yi musu kallon ƙanana a cikin aurenku. Idan duk kun yarda da wannan, to kamata ya yi a ce ku zo min tare. Duk abin da zan faɗa tare zai amfane ku. Idan na ƙarfafa gwiwa ne, tare zai ƙarfafa muku." Auwal ya jima bai tanka ba, sannan ya ja numfashi cikin kasa hankula barkatai ya amsa, "Haka Allah ya tsara, na riga na taho ni kaɗai ɗin. Amma na ɗaura ɗamarar sanar da ita komai kamar yadda kika zantar da ni. Hikima ko ta aro ce zan aro in yi ƙoƙarin fahimtar da ita." Ofis ɗin ya yi shiru sai ƙarar takardun da likitan ke buɗewa da kuma bugun zuciyarsa da yake cika masa kunne da ruɗu. Likita ta ɗago kai ta dube shi da wata takarda a hannunta tana juyawa. "Sakamakon gwajinka ya nuna cewa kai AS ne, ma'ana za ku iya haihuwar mai AS, za kuma ku iya haihuwar mai SS. Wato ranar da ka bayar da A ta bayar da S ɗinta, za ku samar da irinka. Ranar da ka bayar da S ɗinka, dama ita abin da za ta bayar kenan. To za ku samar da SS, sikila irinta. Abin da zan ƙarfafa muku gwiwa da shi a nan shine ku shiga cikin hankalinku, ku kyautata zaton alkhairi ga rayuwar 'ya'yan da za ku samu a gaba, wanda Ubangiji ne kaɗai ya san yadda za su kasance. Idan Allah ya ga dama sai ya azurta ku da 'ya'ya 10 babu sikila ko ɗaya a ciki. Ikonsa ne ya umarce ka kai ta bayar da A ɗinka har ku gama haihuwarku. Idan kuma ya so zai iya jarabtar ku da haihuwar sikila. Allah babu yadda bai iya ba. Kai kanka za ka iya haifar sikila ba tare da ka auri Rumasa'u sikila ba. Idan wacce ka aura ɗin AS ce kamar kai, za ku iya tarayya wajen bayar da S zalla, ku samar da sikila. Abin da ke a rubuce dai babu wanda isa kankare shi. Dukanmu ba damar mu bace. Ubangijin da ya yi ka AS, shi ya yi A ba don ya fi son sa da kai ba, kuma shi ya yi SS ba don ya yi masa laifi ba, sai don haka ya so, haka ya ga dama.
Don haka babu wani dalili da za mu dogara da shi wajen hana aurenku. Ina fatan kun fahimce ni. A ƙarshe ina shawartar ka da ka kwantar da hankali da mayar da al'amari ga Allah. Na tabbatar zai saka maka da dubun alkhairi idan ka dogara da shi. Ka auri wannan baiwar Allah ba tare da ka guje ta, ka gadar mata da takaici a zuci ba. Kai kuma ka saka ƙarfi da dabara a cikin taka rayuwar. Yadda kake nunawa, in na fahimce ka, ka ɗauki ciwonta naka. Wannan kowane mai sikila ke buƙata. Yarda da rauninsa, a tausasa masa idan ciwonsa ya taso, a yi masa uzuri, a taimake shi da waɗannan hanyoyin: kula da maganinsa, kaucewa abin da zai motsa ciwonsa, hana shi aikin wahala, tare da ƙarfafa masa gwiwar cutar da yake bautar Ubangiji ce. Idan ya yi tawakkali, ladansa ba zai lissafu ba. Yarda in an haifi ɗa sikila da shi ba shi kaɗai ya haifa ba, da sauransu. Duk waɗannan ɗabi'un taimakon na zace su a kai, Malam Auwal. Don Allah ka yi ƙoƙari kar ka bani kunya. Tunda take magana hankalinsa ya kasu uku, ɗaya a kanta, ɗaya a kan batun mahaifinsa. Ka je ka yi gwaji, idan akwai matsalar 'ya'yanku sai ku yi aure, idan babu to ku dubi girman Allah ku ceci 'ya'yanku ta hanyar haƙura da juna. Kuma wanda yake da kawo mafi tsoka akan ƙauna da tausayin Rumasa'u, wanda a yanzu shi ya sa shi fitar da ƙwalla. Dr. Hadiza ta dire, zuciyarsa ta dame shi da son ya faɗa mata dama can ba ni ne matsala ba, mahaifina ne. Sai kuma ya ga faɗa mata wani rage karsashi ne a dogon lokacin da ta ɓata tana ba shi shawarar rayuwa da Rumasa'u, wanda ko ba a shawarce shi ba abin da burika da ra'ayoyinsa ke zartarwa kenan. Ya haɗiye duk wata damuwarsa ya yi mata godiya sosai tare da nuna ƙarfin imani. Babu abin da zai raba shi da Rumasa'u. Suka yi sallama dukkansu suka yi wa juna godiya. Bayan ya fita asibiti, ya yi mazantakar wucewa ofis don gwada ƙarfin hali da na zuciyarsa da koya wa kai jarumta cikin lamarin da ke fin ƙarfin iyawa. Mahaifinsa ne abin jinsa wanda alamu ke nuna son saka ƙarfinsa wajen taruwar iyali da babu ta haliƙin yadda za su samu. Rayuwarsu za ta kai ga haihuwar ko za ta gaza, za su haifa ɗin ko bakararru ne su. Duk waɗannan gaibu ne, babu wanda ya san shi sai Allah. Idan ya sa wa kansa damuwar rana guda a kansa, ya haɗa wautar za ta kamanta shi da rashin hankali. Zaune a falon da suke hira, idan sun so jimawa suna hirar kenan. Idan ba za su jima ba, dama a motarsa suke jingina su yi taɗinsu. Rumasa'u riƙe da takardar sakamakon gwajinsu tana juyawa. Idan akwai abin da ya fi ƙunci da ɗaci to ranta shi ya yi. Abin da ke shirin faruwa da ita zuciyarta ta ƙi yarda za ta iya ɗaukarsa duk yadda ta yi ƙoƙarin gwadawa. Auwal ma ko da gwaji ya kasa ce mata wani abu. Tunda ya bata takardar har sai da ta gaji ta tsinka cikin yi masa wani kallo kai tsaye. Auwal, ban taɓa jin kaico da nadamar kasancewa ta sikila ba sai yau. Na tsani kaina da duk wata tawaya da take son raba ni da kai. Ita cikin dakewar ƙarfin hali. Kar ki yi saɓo Rumasa'u, wannan wace irin wauta ce? Ki shiga cikin hankalinki. Duk yadda za ki so ni bayan Ubangijin da ya halicce ki. Tsanar kanki da tsanar kasancewarki yadda Ubangiji ya tsaro ki tawaye ne da butulci gare shi. Da ya yi mata amfani biyu. Hana sautin kukanta fitowa da nuna nadamar abin da bakinta ya faɗa. Cikin raunananniyar muryar kuka ta ce, Astaghfirullah. Allahumma Allahumma ghafirni warhamni. Ta zarce da shashshekar kukanta. Shi ma duk yadda ya so ya daure sai dauriyar tafi ƙarfinsa ya fara hawaye. Dan yana zaton musu rabuwa ba, sai dan shauƙin yadda suke son juna da tausayin Rumasa'u, wadda ake son raba su ta dalilin aibin da ba ita ta yi wa kanta ba. Mai sanyin hali da ta kasa fitowa kai tsaye ta ga laifin mahaifinsa da ke son raba su. Da yaji take juyawa aibata mahaifinsa baya. Sun jima suna 'yan koke-kokensu kafin ita ta fi shi sharafin damuwa da kuma soko wata katoɓarar. Da za a bani zaɓin rayuwar da babu kai ko mutuwa, Auwal, da gudu zan zaɓi mutuwar. Ni ban san ta inda zan fara rayuwar ba. Shi yasa ka ji na kasa ƙarfafa maka gwiwar bin umarnin Abba. Wannan uzurin, ina son ka, ban san babu a kanka ba Auwal. Ya fi sikila ciwo a raina. Ya tare ta cikin kasa tattara kalaman da za su fidda ma'ana sosai saboda ruɗani. Ba za mu rabu ba Rumasa'u, ki daina ambato mana rabuwar. Ni duk maganar nan ma ta gundure ni wallahi. Ta ɗago ta bi shi da kallo cikin hawaye. Ba zan yaudari kaina da ɗorar da shi ta fatar baki Ko tura abin da ya kamata na duba ba. Suka kuma ɗaukar shiru, sannan ta goge hawayenta ta fuskance shi. Ka sanarwa Abba? Ya yi saurin girgiza kai yana kallon ta da tsoro. Ta ƙoƙarta ta ce, sai kai gaggawar sanar da shi ya yanke mana hukuncin da Ubangiji ya zaɓa mana. Fara shirin zama tare ko kuma shiga makarantar koyon juriya da rashin juna. Kowanne Ubangiji ya zaɓa mana, muna fatan ya zama mana alkhairi a gare mu. Bata jira cewarsa ba, ta miƙe za ta bar falon, ya yi saurin dakatar da ita da cewa, duk wurin da na gama yi na cewa babu abin da zai sauya a cikin soyayyarmu da aurenki. Shikenan. Dama kin tura ni gwaji ne don ki rabu da ni, Rumasa'u? Ta yi saurin dawowa gabansa ta durƙushe tana girgiza kai cikin hawaye. Ta kasa magana sai kallonsa da hawaye. Shi ma ya motsa baki ya yi maganar amma ya kasa, har sai da ta gama nata alayin ta riga shi samo abin cewa. Ina son ka, Auwal. Shi ne babban burin da da a ce ina da iko zan kusantar da shi, tunda ba ni da iko. Na yi imani auren ko rashinsa, da ni da kaina da kai duk muna shawagi ne cikin hukuncin Ubangiji. Zai iya kusantar da shi don rahamarsa a gare mu da ni'imarsa. Zai iya tankwaɓar da shi don isarsa a kanmu da zartar da abin da mu ba mu san sa ba.
Masu sauraro, yau ma a nan za mu ɗaga aya, lokaci ya riga ya ɗaga mana hannu. Ku biyo mu gobe da ƙarfe 8 daidai a tashar mu mai albarka, wato Labari Hausa TV, domin samun ci gaban littafin namu. Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu da zarar mun ɗaura. Mun gode.